Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What's up, YouTube? What's up, my gorgeous friends on the internet? Hey guys, Cyber Exploit Hausa here, back again with another video. So in this video, insha Allah, za mu tattauna game da JAMB Simulator, okay? So wannan bidiyon da za mu yi zai baka daman ganin past questions na JAMB wanda aka yi a baya using CBT, bi ma'ana computer based test. Sannan kuma ga wayanda ba su san yadda su yi amfani da computer ba wajen rubuta JAMB, wannan bidiyon zai taimake ka ƙwarai da gaske, okay? So abin da za mu yi shine za mu je mu buɗe browser ɗinmu, za mu je wani website wanda zan yi pasting link ɗin shi a cikin description ɗin wannan bidiyon da kuma first comment na wannan bidiyon, okay? So za mu zo wajen URL inda za mu shigar da URL ɗinmu. So abin da za mu yi, za mu yi pasting ɗin shi, okay? Shine https://myschool.ng/classroom/exam/jamb, okay? So za mu danna enter akai. Wannan kai tsaye zai kai mu zuwa wannan website na myschool.ng, inda duk wani latest bayani za ka iya samu game da makaranta. Za ku iya zuwa wannan website din, za ku same shi. Za ku iya zuwa a ku ga latest news game da post-UTME, IJMB, duk wani news game da wannan abubuwan, O level news, scholarship da sauransu, har da ajujuwa wanda ake. In kana so ka fara free practice exam, za ka iya farawa ta nan, okay? So za ka iya tambayan duk wani abu. So amma kafin ka kai ga yin wani abu anan, kana buƙatar da ka yi register da wannan website din, okay? So inda za ka shigar da sunanka, sunan abubuwan da kake yi da sauransu, okay? So baya ga haka, bayan mun buɗe wannan website din, za ku ga cewa ya bamu JAMB Simulator, okay? So bi ma'ana in an ce simulator, ana nufin abu ne mai kama da ainihin abun, okay? So wannan JAMB Simulator shine kamar yadda kuke gani, ya ce, "To start studying the free online past questions right now, please select the subject to be examined on." Okay, so English language is compulsory, so you are allowed to select three other subjects of your choice below. After selection, submit to enter the exam hall. Okay, so kamar yadda ke gani, domin ku rubuta JAMB kuna buƙatar combination ne ƙwaya huɗu na subject, okay? Inda English dole ne ka yi shi, okay? So zaka zaɓa wasu subjects ɗin guda uku bayan English. Misali, zan zaɓi English. English by default an zaɓa mun shi. So zan zaɓi misali chemistry, sannan zan zaɓi misali mathematics, okay? Ina maths yake? Sannan kuma zan zaɓa misali, bari na gani, let's say let's go with physics, okay? So bari mu zaɓa gabaki ɗaya, or let me, bari na cire physics in sa, ko kuma bari na cire chemistry in sa agricultural science misali, okay? Agric. So bayan na yi wannan shine zan je submit to enter exam hall. Anan zaka iya zaɓen mode ɗin da kake so kai practice akai. Misali, kana buƙatar full exam mode ne, 2 hours kenan, ko kuma practice mode wanda zaka yi a cikin minti 35. So zan zaɓi full exam mode, 2 hours kenan, sannan zan ce submit and enter exam hall, okay? So kada ku manta na ce kuna buƙatar ku shiga ku yi register da wannan website ɗin. So kamar yadda ke gani, "You have selected and will be examined on the following subject." Bi ma'ana ga subject ɗin da na zaɓa: English, agriculture, mathematics da kuma physics. So full exam mode, in ce total number of questions shine 180, sannan kuma time ɗin da aka bani shine awa 2, okay? Now, so kamar yadda ke gani, yana da kyau kafin ka kai ga rubuta kowace irin jarabawa, yana da kyau ka karanta instruction ɗin wannan jarabawan, okay? So wannan shine CBT instruction ɗin da ake ba kowace JAMB a kuma kowace shekara. Idan ka buɗe wannan JAMB application ɗin, okay, za ka ga cewa an ce you will given 60 questions in English language, 40 questions on each other subject, okay? Bi ma'ana 60 tambayoyi ƙwaya 60 a English, wanda shine dole ka yi shi, sannan kuma wancan subject ɗin ƙwaya uku da zaka zaɓa, zaka ansa a tambayoyi ƙwaya 40 40 a kowanne, okay? Wanda dukan ka haɗa shi zai baka 180, okay? So yana da kyau ka karanta wannan instruction ɗin kafin a kai ga rubuta kowace jarabawa. Wanda ba manta ba, a lokacin da nake college akwai wani lecturer na wanda ya taɓa bamu test ne ya bamu, okay? Wanda yawanci ya bamu minti 5 ne a yi wannan test ɗin. Test ɗin kuma ya kasance tambayoyi 10 ne. So yawanci da aka bamu tambayan nan, mun je kai tsaye zuwa fara ansa tambayan nan da aka bamu, ba mu rubuta, ba mu karanta instruction ɗin ba, okay? Not knowing that zan iya ce muku a cikin kaso 100 na yan ajinmu, wanda suka ci test ɗin nan bai fi kaso 2 ba. 99 98.0% sun faɗi wannan test ɗin sakamakon ba mu karanta instruction ɗin wannan tambayan ba, okay? So hakan ya jawo mana cewa mun faɗi sosai da sosai a cikin wannan test ɗin, wanda a instruction ɗin an ce kai ka tsallake daga question 1, ka tsallake gabaki ɗaya ka je question 10, Wanda question 10 ita ce ka rubuta sunanka da registration number ɗinka. So mu mun je muna question 1, define kaza, ka je kana define, question 2 kaza kaza, duk sai ka rubuta wannan wani ka zo nan mutum ya ga an ce ka wannan, kuma an ce exam gabaki ɗayan ta minti 5 ce. Kun ga cewa automatically minti 5 ba zai ɗauke mu gama wannan exam ɗin ba, wannan test ɗin ba. So okay, so na muku misali ne. Yana da kyau ku dinga karanta instruction domin ku kafin ku rubuta kowace irin jarabawa. Okay, so za mu fara da start exam. Okay, so in ka ga dama ka iya canza subject ko kuma ka canza yanayin test mode, bi ma'ana a minti 35 kake so ka yi ko kuma full awa 2 kake so ka yi a wannan exam ɗin. Okay, so za mu je kai tsaye zuwa ga start exam now. So kamar yadda kake gani, automatically sai ka shiga ka yi register kamar yadda na faɗa da farko. Sannan kuma yanzu a nan ni zan yi login ne. Okay, so ba ma na so in yi login da email ɗina. So abin da zan yi shine zan yi login with my username, not email. Okay, so zan ce cyber exploit shine username ɗina, amma kuma C ɗin farko ta kasance capital ne. Okay, so zan yi sign in. Okay, kai tsaye zai kai ni cikin wannan. Now so kamar yadda ke gani, yana cewa in saving, so I don't want it to save. Kamar yadda ke gani, time ɗina ya fara saboda ya ce min "Exam is now in session", bi ma'ana na fara rubuta wannan jarabawan, gata ina da awa 1 da minti 59 nan gaba. Okay, so kamar yadda ke gani, na fara 10 da minti 52 ne na safiya, ina so in gama 12 da minti 52 na rana. Kamar yadda ke gani, ga time ɗin nan anan. Okay, so now, so by default zaka iya zaɓen wani subject kake so ka fara da shi, amma ga cewa nan ya ce mana English language, yake cewa "Choose the word or expression which best complete each sentence." Okay, so za ga cewa maybe kai ka fi ƙwarewa amma sai ka iya zuwa ka je kan maths kai tsaye ba tare da ka tsaya ka fara ta turanci ba, ko kuma ka iya fara ta agriculture wanda baka tare da ka fara ta kowane. So aka iya zaɓen dai kowanne kamar yadda ke gani now. So kamar yadda ke gani, bayan question 1 za ku iya zaɓen question ɗin randomly, question 1 zuwa question 40. Misali kana so ka fara da question 39, za ka zo ka zanna akan 39. Okay, za ku ga cewa ya kai ka ya ce "Which of the following practices is practice ensure that a young animal has resistance against diseases?" Okay, za ka zaɓa wani option ne. Yanzu misali mu ce option ɗin nan shine regular dipping of animal. Okay, za mu danna akai. So dannawa na farko ba shi ke nuna cewa ka zaɓa wannan ansa ba, za ka iya canzawa wanda bi ma'ana wanda kake so. Okay, so misali mu bar shi a C ɗin, sannan za mu je next. Okay, so duk question ɗin da ka ansa ta, za ku ga cewa ta koma yellow ko orange color kamar yadda ke gani, ko kuma wani kala na daban. Okay, so haka JAMB take exactly. Za ku ga time ɗinka yana reading. Sannan kuma misali nan sun ce Dura tenera and Pisifera are cultivated variety of, misali mu ce Dura tenera. Okay, za mu ce misali rubber. Okay, so za mu je next. Na'am, so kamar da ke gani ya koma mana kan maths. Okay, za ku iya koma English yanzu, sannan kuma za ku iya zaɓen random question, misali 4, ko kuma ku fara daga 1. Okay, so za ku iya zaɓen kowane iri ne. Okay, so wannan kenan. Na'am, so akwai agric, akwai physics da za ku iya zaɓen wanda kuke so ku yi. Misali maths, za ku iya zaɓen question 36. So ku dan fahimci abin da nake nufi, ba lallai sai kun fara 1 2 3 4, a'a, za ku iya zuwa kuna wannan kuna moving around, ku ga wani question ne za ku iya ansa ta ba tare da ta ɗauke muku lokaci mai tsawo ba. Okay, so bayan kun gama wannan jarabawan, so abin da za ku yi shine misali mu ce "Skip this question." Misali kana so ka tsallake wuce question, za ka iya skipping ɗinta. Okay, so bayan ka gama ansa tambayoyinka gabaki ɗaya, wanda misali bari mu ɗan taɓa physics da ba mu yi gabaki ɗaya. Okay, so now wannan kamar yadda ke gani, this is resistance kenan na ammeter. Is it ammeter? No. Okay, circuit I mean. Okay, so now so wannan bidiyon ba yana nuna muku yadda za ku solve JAMB question ba ne, yana ne nuna muku yadda za ku iya rubuta JAMB question ne. Okay, so bayan ka gama, abin da za ka yi shine bayan ka tabbatar da ka ansa duka tambayoyin physics, agriculture, English, mathematics da kuma kowane irin combination da kuka zaɓa, abin da za ku yi shine kun gama ansawa sai kuma ku je quit exam. Okay, so automatically zai yi saving wannan, sannan zai kai ka cikin dashboard ɗin JAMB. Okay, so kamar yadda ke gani, examination summary and performance, nan za ku ga cewa a gashi ina da 0%, bai ma'ana ban ci kowace duk ansan da na ansa ban ci ba. Sannan kuma agriculture na yi gwada ansa tambayoyi guda biyu, sannan kuma ban ci wayannan ba, na faɗi tambaya 40. Okay, haka zalika amma kamar yadda ke gani duk zai baku wannan bayanin. Okay, so za ku iya zuwa ku yi Testing wannan test din a cikin wannan website wanda zamu bar shi a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na'am, so insha Allah duka duka da wannan zamu kai ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kaga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya barin mana shi a can a comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description ɗin wannan bidiyon, inda za mu bar social networking links ɗin mu. Na so wannan kenan. So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.